A ƙarshe dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga mai ƙarfi zuwa Burkina Faso domin tattauna batun matuƙa jirgin saman sojojin Najeriya da aka riƙe su a ƙasar a sakamakon saukar gaggawa da jirgin siyayya ƙasar ba tare da ƙa'ida ba. Wanda wannan tawaga dai ta tafi ne ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje, wato Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, inda ta gana da shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore. Wanda a yayin ganawar, Ambasada Tuggan ya miƙa saƙon gaisuwa da goyon baya daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa ga Kaftin Ibrahim Traore, tare da jaddada mahimmancin kyakkyawar alaƙa da maƙwabtaka tsakanin ƙasashen biyu. Wanda shugaban ƙasar Burkina Faso ne da kansa ya tarbi tawagar tare da nuna godiyarsa bisa saƙon da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aika masa. A ƙarshe dai, ɓangarorin biyu sun cimma matsaya cikin fahimta kan batun jami'an sojojin saman Najeriya da suke riƙe da su, wanda a ƙarshe aka amince aka warware lamarin ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna.
Daga ƙarshe dai, wannan takaddama tsakanin ƙasar Najeriya da Burkina Faso ya zo ƙarshe, a inda wato a jiya, bisa jagorancin shugaban ko kuma ministan ƙasan waje na Najeriya, bisa umarnin shugaban ƙasar Najeriya, ya tashi tawaga sun tafi ƙasar Burkina Faso a jiya, inda suka tattauna da shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, a inda aka samu fahimtar juna, kuma tuni an saki wannan jirgi da kuma waɗannan sojoji guda 11, a inda za su ci gaba da wato abin da ke gabansu. A dama abin da muka yi ta kiraye kiraye a yi kenan, a zauna a teburin sulhu, a zauna a teburin diplomasiya, a tattauna wannan abu. Wannan diplomatic problem ne, ba wai military. Diplomatic problem baya buƙatar military solution. Wato inda ake ta wasu, to da yake I maybe I don't understand tunanin wasu mutane, ko kuma rashin fahimta ne, rashin bincike ne, rashin sanin abubuwa yadda siyasar duniya take da diplomasiyar duniya, shi yasa wasu suke wasu maganganu. Ah, kaza, yanzu ma wasu suna cewa wai ai Najeriya ta je ta roƙa kaza. To ai diplomasiyar kenan. Ba wai haka ita kanta in ita ma Burkina Faso in aka samu matsala ko kuskure jirgin ta ya abin ta zo, ita ma haka din za ta zo ta zauna. Ai diplomasiya din, ma'anar diplomasiya a sulhu. Da wajen sulhu za ku zo a fahimci juna, a ga abin da gashi kaza. Kuma sun je, Najeriya ta je ta yi bayani, kuma shi shugaban ya gamsu. Dama shi abin da yake so dama a zo din, duk da dai dama an engaging ɗinsa, to yana ganin a matsayinsa na shugaban ƙasa da sauransu ya kamata a taso tawaga a zo, ba wai su wakilan Najeriya da suke Burkina Faso ba. Dama kun san akwai wakilan Najeriya, akwai embassy na Najeriya a Burkina Faso, akwai kuma embassy na Burkina Faso a Najeriya. To embassy na Najeriya ita ta riƙa engaging, to ba a samu matsaya ba sai da aka taso minista guda na ƙasar waje na Najeriya ya taho. To kaga lokaci kaɗan an fahimci juna har an saki. To wannan mutane suna ta wannan ya nuna muku wannan shaci faɗe ɗin, wannan abu da ake riƙa faɗa, ai akwai na'urori a cikin jirgi, ya zo zai naɗi bayanan sirri na waye, jirgin dako ne zai zo ya naɗi bayanan sirri da mutane 11. Mutane ba sa tunani. Eh, France ce ta tura France. France shekara nawa tana Burkina Faso, tana ƙarƙashin France decades. Me France bata sani a Burkina Faso ba? Yaushe ne Burkina Faso ta bar France? Ai Rasha kaza. Kun san yaushe ne Rasha ta buɗe embassy a Burkina Faso? Sai a 2023. For the past 30 years Rasha bata da embassy ma a Burkina Faso. Bari ma ku sani, ku je ku bincika. Saboda ku na lura in ana ga muku, ku je ku binciki yaushe Rasha ta buɗe embassy a Burkina Faso a 2023. For 30 years, tun da Rasha ta ruguje, ta yi disintegrating, ta rurrufe embassy tun a 1989, ba ta taɓa rufe embassy na Najeriya ba, amma an rufe na Burkina Faso. Ana ta kira wai Rasha ta fito, Rasha za ta rugurguza Najeriya. Rasha mahaukaciya ce? Haka kawai dan an kama jirgin wata ƙasa kuma an ce a ba da jirgin, sai Rasha ta zo ta kama ƙasar da wai da Rasha ta ba ban da Rasha ta ce. Akwai alaƙa, dangantaka mai ƙarfi tsakanin, na gaya muku, ku je ku bincika kai nawa Rasha take samu a Najeriya duk shekara. Rasha tana samun kusan dala biliyan 2 duk shekara a Najeriya, tana karuwa da Najeriya a dala biliyan 2 duk shekara. Nawa kuma take samu a Burkina Faso? Da dala miliyan 767 Rasha take samu a Burkina Faso duk shekara. Najeriya kuma dala biliyan 2 wajen siyan kayan yaƙi da sauransu da cinikayya da sauransu.
Na gaya muku akwai alaka da ake mata kirari da MTCA tsakanin Rasha da Najeriya, Military Technical Commission Agreement that was signed in 1960 and renewed in 19 in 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 2000 in 2022 aka renew din shi, aka celebrated 65 years of strategic alliance between Nigeria and Russia. Mahaukaciya wannan super powers suna da strategic alliance, partnership da many countries. Sai dai kawai su baku ta ba za ta taba shiga ta cewa za ta kare wannan kasa saboda wannan kasa ba. So ya kamata mutane su fahimci siyasar, ya kamata ku koma ku rika fahimtar siyasar duniya. Yanzu na gaya muku, na ce ita kanta Portugal din, ai akwai alliance, military alliance tsakanin Najeriya da Portugal din. Tsakanin Najeriya da Portugal, ku je ku bincika menene alaka Najeriya da Portugal, alaka mai karfi. Akan kai jiragen, akan zo duk shekara, Portugal tana zuwa Najeriya duk shekara a yi atisayi tsakanin sojojin ruwan Najeriya da sojojin Portugal duk shekara. For years haka ake yi. Da shugaban ƙasar Najeriya da shugaban da Buhari aminan juna ne da shugaban ƙasar Portugal. Duk shekara China da kuke cewa kaza, duk wannan super powers ɗin suna da ƙasashen da suke ƙarshen su kuma suke ba su tallafa. ECOWAS headquarter na da ke Abuja, China ta gina da free da kuɗinta. Ta kashe kusan dala biliyan 1 wajen gina ECOWAS headquarter a Abuja, wanda kwanan nan za a buɗe ta miƙa wa ECOWAS. Wannan ECOWAS ɗin da kuke gani, wanda take suke ake samun matsala da AES da ECOWAS. China ita ta gina headquarter ECOWAS a Najeriya. A je a bincika, kwanan nan za a miƙa wa Tinubu key ɗin. China free da kuɗinta, ba wai kuɗin wani ba. Super powers ɗin na haka suke, don su samu wuri, strategic place, su samu base, su samu abin nan, su samu wuraren da suke so su yi abin nan, interest ɗinsu. Ina gaya muku, akwai super power, akwai regional powers. Nigeria is behaving like a regional power a West Africa. Kuna ganin kwanan nan inda ta increasing fleet ɗinta, jiragen samanta. Kwanan nan ta siyo jirage 24 daga Italy, jirage fifth generation plane, wanda ya promoting ɗin military status ɗin Najeriya. Yanzu ta doshi na biyu a Afirka, bayan Egypt sai Algeria sai Najeriya. Yanzu Najeriya ta doshi na biyu, ta moving from hudu ta kai na uku. Yanzu ita ce na uku wanda kowace ƙasa ƙarfin soja. Tana increasing. Mun sa akwai internal problem, akwai security problem, Boko Haram da sauransu, wanda ke ƙasa ba is not doing enough to fight, wanda ke internal problem irin security kowace ƙasa tana da shi. Burkina Faso, mutane suna ta faɗin na ce wai Syria ga Russia was on insurgent ne, yan ta'adda ne suka zo suka. Burkina Faso ba ta da yan ta'adda, yan ta'adda sosai. A cikin April a wannan shekarar, menene ministan ƙasan wajen Burkina Faso ya faɗa a gidan talabijin? Muhammad Sana, ministan ƙasan waje na Burkina Faso, ya fito ya magana, ya ce an so a wani gagarumin yunkurin kifar da gwamnatin Burkina Faso na Ibrahim Traore. An haɗa kai da sojojin da suke Africa da sojojin da suke cikin Burkina Faso da 'yan ta'addan su JNIM, su Islamic State in the Greater Sahara, suka haɗa don kifar da shi Ibrahim Traore. Menene ba ana Rasha kan tana fuskantar ta'addanci? Kun manta da 2021 theater siege, inda aka je aka shiga wani sinima aka kama a Rasha 'yan ta'adda, da kyar sai ta kashe su gaba ɗaya, da 'yan ta'addan da 'yan Rasha ta hada ta kashe su. So ita Rasha ba ta negotiating da terrorist. 'Yan Khorasan, 'yan ta'addan Khorasan daga Pakistan da Afghanistan suna shiga Rasha su ta'adi. Duk ƙasashe suna fuskantar irin wannan matsala, amma mun san mu muna da matsalar corruption a ƙasar mu. Kuma na sha gaya muku ne, I'm not talking about shugabancin Najeriya, I'm talking about ƙasa ta ce. Shi yasa na raising voice da ce kada a wulakanta mun ƙasa ta. Ƙasar muna da matsalar shugabancin mu, muna da matsalar policy, kudure-kuduren shugabancin mu, akwai corruption, shi yasa ta'addanci ya kiba. Akwai lack of political will, shi yasa ta'addanci. Amma Nigeria has everything. Wannan jiragen da ta siyo is the largest military aircraft purchase a West Africa. I don't even want to talk about that, kar a ce ana wani kuri wai wai. The largest military aircraft purchased in history a West Africa. Regional power. Ko abin da ya faru a Benin, wa zai so abin da Najeriya ta kuma bisa gayyata da shi shugaban kasan Benin yayi, a zo a kama tallafi da sauransu? Sannan kuma Najeriya za ta so Benin ta fada, neighbor ɗinta ta fada hannun soja? Shi ai Tinubu ba zai so haka ba, because it will be a threat to him. Kamar inda Rasha bata so Ukraine ta shiga NATO ba, Saboda me? Ya ce idan threat, wato barazana ne ga Rasha idan Ukraine ta shiga NATO. Amma Ukraine ƙasa ce mai cin gashin kanta, tana dama ta shiga ƙungiyar. Amma Rasha, saboda super power ce, ta hana kuma ta hannu. Super power din kenan haka. Akwai regional power, akwai super powers. Nigeria is a regional power whether you like it or not. Ko ka so ko ka ƙi, Nigeria is a regional power. Ba za ta so Benin ta yi falling ba, ba ta so sauran ƙasashe su yi falling ba. Za su yi amfani da duk wata dama. Haka ita Rasha ita ma ta hana Ukraine shiga, duk da Ukraine tana da dama ta shiga, amma ta hana ta kuma ta hannu. Super power din kenan. Haka America suke su exerting, su amfani da power din su, China da sauransu. Saboda haka wannan abu da ya faru, alhamdulillah, an samu an shawo kan wannan abu. Wannan ba karon farko mu tuna akwai jirgin Rasha wanda aka kama a Kano, a cikin awa 20 an sake ta. Akwai an sha samun irin wannan matsalolin, mutane duk ba sa fahimta. Haya haya haya. To yanzu sai kuma mene? An samu an daidaita. Dama babu matsala tsakanin Najeriya da Burkina Faso.